Lafiya? Direct, direct. Direct, direct kuma. Malama lafiya? Direct, direct.
Ga tamburan mu GDIY, gaba dai ga ƙungiyar mu GDIY. Da alkhairi suka zo fa GDIY, ba su zo da niyyar cuta ba fa GDIY. Ga manufa ta GDIY, ga manufa ta GDIY. Ku saurara ku ji ma'anar.
Haba da Allah.
Lafiya? Gudun me kuke yi haka?
Kai wani kawo ne kan direct direct, menene direct ne?
Abin da nake nufi GDEY direct.
Ga wani mai dare.
Can na nufa, wayannan abokan aiki na ne, tare da su muke aiki, yau ne ranar muke can na nufa.
Amma dai kai ka mare na mana wayo. Menene kuma wani GDIY? Ina ruwan wani GDIY mun ka san shi?
Wannan wata ƙungiya ce wacce aka kafa ta domin talakawa, ana samun wa talakawa da ayyukan yi daban-daban. Kaga ana samun mutane, ana iya baka takin noma, ana iya baka, za ka iya noman kaji, ta hanyar nan za a baka yadda za ka samu noman kaji. Sannan kuma ana ba da zunzurutun kuɗi, wato rance kenan, kai kasuwanci kuma ba tare da an ɗora ma ko sisi ba matsayin kuɗin ruwa. Saboda hakan ne kaga ina ta sauri don kada in ɓata asalin ciyaman mu, oga mai tallafawa talakawa da ayyukan yi daban-daban. Wannan dalili yasa kaga ina ta sauri don in je akan lokaci.
A sake dawo maganar takin nan. Ka san wajen maganar noma ba na wasa.
To in dai
Shi takin idan aka tashi, shin za a kawo maka takin ne ko kuma a'a za a ba kuɗi ka je ka sai takin ne?
To idan ma kana so a baka kuɗi ka je ka sai takin, za a ba, kuma ka kai dawo da kuɗin, asalin kuɗin za ka dawo da su ba tare da ka kora ko ni naira ba, amma fa sai in kai ɗan ƙungiya ne. Kuma ka san wani abin burgewa.
Ni maganar karan kuɗi kace ana business.
Ni ma yawwa, ni ma
Rahusa, rijistar ma ana yin ta ₦1,000, ka sani ba dan kuɗin ka ake yi ba, bawan Allah.
₦1,000?
₦1,000 ne.
Amma Allah bari ni maka tambaya.
Ai ko zan ga abokina.
Ita wannan GD GDIY,
EY.
IY.
Wai a ina za mu iya samun ta? Sannan idan ina so ne rijista, ba ₦1,000 kace ba?
₦1,000.
Mai mutum biyu.
1,000 wadda ka sani wannan.
Naira dai dubu guda.
Dan Allah, dan Annabi, ku tsaya.
A ke baiwa Allah, saurara da Allah, bari ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a warware mun, ku yi haƙuri, a warware mun zare da abawa.
Lokaci ya
Ya kamata mu hanzarta.
Eh, wannan
Ka gani ko gashi suna kira wallahi.
Nasiru. Ko Nasiru kake ko ba a'a, ko ma dai in bashi Nasiru ne.
Malami, ci gaba da magana. Ci gaba da magana ka ne, malami.
Abin da nasara.
Ni cikan mana ina za mu samu wannan.
Ni gaskiya ka zo mu tafi, dan ni gaskiya ba zan iya jiran shi.
Da Allah, bayan Allah, bayan Allah ku taimake mu.
Dan jira, dan jira.
Taimake mu a ga
Yadda Allah ya taimake ku. Ku bari a ba mu bayanin ƙungiyar, saboda ni na ji magana taki wajen bayanin gitere ba na wasa.
Eh, to.
Inda hankali na tafi.
Gaskiya ne.
Yanzu ni abin da nake so.
Dan Allah ka musu bayani da wuri.
Business.
To ya isa.
Gaskiya ne.
₦1,000
Eh, kuɗin rijista.
Rijista.
Zan biya a mun rijista.
Yawwa. Wannan gaskiya ne.
Amma idan ina so na kai kaina wannan ƙungiya da kaina, ta wajen ta wani unguwa suke, ina ne zan same su in je ne rijista?
To wannan ƙungiya ni na ta ka taɓa jin labarin inda suke zama.
Ni ina jin labarin GDIY, GDIY, na ce to GDIY Talento Aluminium ko kowace ke kai mana bayani.
Ka ji maƙocinka ma.
Ni na san akwai GDIY Talento Aluminium.
Ai ma na hanyar wucewa
A'a, kai dakata.
Maliman.
Na ji ka ce Lanto Aluminium.
Lento Aluminium.
Wai nan wanda yake kan hanyar Jabi idan ka bar Airport
Ba Lento Aluminium ba, nan hanyar Jabi.
In dai in dai wacce yake nufi ce, to nan take.
Junction, Wurin rufin kwanan nan na da ake yi na zamani.
Dan Allah, dan Annabi.
Idan take wajen taimako, to ku sauka lafiya.
Eh, ita
Maliman.
Ya ba magana da
Sabon bidiyon.